يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jama'a, kamar yadda Sheikh Imam Abdullahi Bala Lau ya faɗi, gaskiya ni ɗan Yola ne. Saboda haka yadda Malam Bala Lau ya marhabance ku, ni ma marhabanta ku nake. Ni nan garinmu ne. Don haka gaskiya ni dama ban sa ran wa'azi zan yi ba. Na zo ne in yi wa iyayena mutanen Adamawa tukuna godiya ta musamman. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama a cikin hadisi sahihi da al-Imamu Abu Dawud ya ruwaito yana cewa la yashkuru Allah man la yashkuru nas. Wanda duk baya gode wa mutane to baya gode wa Allah. Jama'ar Adamawa, Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya bar zumuncin mu. Don Allah a yi mini haƙuri ko da ban samu ziyarar wasu jama'a ba, saboda na zo sauraron wa'azi ne, kuma na saurari wa'azi na ƙaru. Allah ya saka da alkhairi. Kuma ina kira ga 'yan uwa malamai, don girman Allah, kada wani ya ɗauka cewa lallai in ya zo wa'azi ko so 10 ne sai an sa shi wa'azi. Ka zo ka ji wa'azi, ka ƙaru, a ƙaru da kai. Wallahi na ƙaru ƙaruwa mai yawa. Zan kawo uzuri. A tsawon lokaci ba a gani na a wurin wa'azin Izala saboda dalilai guda biyu. Wa'azi na ƙarshe na ƙasa na Izala da na je, banda wanda aka yi a Zaria makon da ya wuce, shine wa'azin buɗe masallacin Ɗan Kanda na Malam Yusuf Sambo. Ba zan iya tuna shekarar ba. Shine na ƙarshe. Amma don Allah malam kai mun afuwa. Dalili na biyu shine maganganun da tun jiya aka rinka yin su a nan. An waye gari mu mun yi imani da Alkur'ani da ingantacciyar sunna kadai, kuma wallahi ba mu yadda a ɗora mana wani mutum ko wani ra'ayi a kansu ba. Muka tashi muna karantarwa, aka yi ta amfani da sunan ƙungiyar Izala ana faɗa da mu. In muka yi faɗa da waɗanda ke faɗa da mu don sun yi faɗa da sunna, sai a koma a ce su Albani suna faɗa da Izala. A daidai lokacin da ake faɗin haka, Albani na cewa duk Najeriya tun daga Ɗan Fodiyo ba a kafa ƙungiyar da ta yi wa addini alheri irin Izala ba, amma ana cewa Albani ne wa Izala sharri. Ana cewa Albani yana ƙin littattafan fiƙihu saboda fiƙihu ya ce kada a yi kaza, hadisi ya ce a yi, sai a ce Albani yana ƙin fiƙihu. Mu ce mu mun yadda da fiƙihu, amma wallahi Annabi ne gaba. Da muka ji ƙungiyar Izala ta haɗu, kuma muka ji na ɗaya aka ce a cire gaba, a bi juna sallah, a baiwa juna uzuri. Wannan maganar ni na ji ta ne a kafafen yada labarai ta hanyar shugaban majalisar malamai na ƙungiyar, shine Malam Sani Yahaya Jingir. Na sake jinta a kafafen yada labarai, Malam Abdullahi Bala Lau yana cewa mimbarin Izala na duk ahlus sunna ne. Duk abin da ya inganta na hadisi a zo za a faɗe shi. Abin da ya kawo mu kenan. Amma wallahi kamar yadda Malam Yahaya Haifan ya faɗi jiya, wallahi tallahi idan za a soki sunnan manzon Allah, wallahi ba mu, wallahi tallahi ba mu, iyakacinta kenan. Amma ba ma ƙin Izala, mu 'yan Izala ne. Ba ma faɗa da Izala, mu 'yan Izala ne. Don haka duk wanda yake faɗa da Izala, da su Albani yake. Tuntuni haka muke faɗin wannan. Wannan saƙo kenan. Na biyu, Malam Amin haƙuri. Na biyu, ta iya yiwuwa a shekara 10 ba a sake gani na a wurin wa'azin Izala ba. Ba laifin tsaye babu na zaune, mu 'yan makaranta ne, ai mana uzuri, ai mana uzuri. Makarantunmu gaskiya saboda Allah, ranakun Asabar da Lahadi su ne ranaku mafi muhimmanci na karatu, da makarantunmu na boko da makarantunmu na Arabiya duka. Alhamis da Juma'a muke hutu. To Asabar da Lahadi tsakani da Allah rana ce wadda yake tun ƙarfe 6 Na asuba muke fara karatu na littattafan aƙida da hadisi har ƙarfe 10 na dare, sai dai break da muke tafiya. Wannan wallahi shine kawai dalili. Don haka duk inda kuka gaba a ga Albani bannan da shekara 10, wallahi muna tare da Izala 100%, kuma mune muku fatan alheri. Kuma mu ba ma bambance wani, duk wanda ya ce shi dan Izala ne, amma ya ji tsoron Allah. Izala ta kafu ne don ta aiki da sunna. Don haka su Malam Muhammad Sani Yahaya sun yi wa'azi a Zariya ran nan, mun je kuma mun ce duk ɗan Izala ya zo nan, dandalin shi ne. Duk wani saɓani muka ce kowa ya haƙuri a zo. Da kaina na rinƙa aikawa, wana zo, wana zo, matsalar da ke tsakani ka yi haƙuri, Malam Balala ya ce za a zauna za a gyara, zo. Ku tambaye su, ga sunan 'yan Zaria. Saboda haka 'yan uwa, wallahi muna fatan alheri. Babban abu, idan aka ce za a aiki da sunna ko, wallahi sai an je an karance ta a hannun waɗanda suka santa. Ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika, wa salam.